Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ga wani ɓoyayyen sirri a WhatsApp wanda nake so na nuna muku domin ku yi amfani da shi. Kamar yadda kuka sani, a WhatsApp idan za ka tura hoto, kowane lokaci in dai kana so ka tura hoto ya je da quality, to sai ka zaɓa domin ya je a quality ko kuma kar ya je a quality. Wato hoton ya je a matsayin mai kyau sosai ko kuma ya je a dishi-dishi. Idan kana so ka tura hoto, sai ka zaɓi wannan, kasancewar duk wani hoto da aka tura a WhatsApp yana rage quality. Shi yasa suka ba da damar da za a yi wannan zaɓin, idan za ka tura hoto ka zaɓi ya je da kyau ko kuma kar ya je da kyau. Misali, yanzu kana so ka tura hoto kamar yadda kuke gani, idan ka danna ka zaɓi hoton kamar haka, to muddin kana so wannan hoton ya je maka a matsayin yadda ka ɗauko shi, ya je da kyau sosai, to dole sai ka duba alama daga nan, wato wannan HD ɗin, sai ka danna sai ka zaɓa. Idan ka bar shi a wannan zai je ba da quality sosai ba, idan kuma ka sa a wannan zai je da quality sosai da sosai. Saboda haka idan ka zaɓi wannan sai ka danna. To yin hakan wani lokacin ana iya mantawa, kana so ka tura hoto ya je da kyau amma kuma sai ka manta, kasancewar dole sai ka shigo ka zaɓa. To a wannan bidiyo za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin kowane lokaci duk hoton da ku tura ko bidiyo ya je da quality ba tare da kun zo kun yi wannan zaɓen ba. Kaga kenan kun hutar da kanku wajen zaɓa ya je da quality ko kar ya je. Kawai already kun riga da kun saita shi, duk lokacin da ku tura kai tsaye wannan hoton zai je da quality. Da haka yanda za ku yi shi ne, da farko ku shigo cikin WhatsApp ɗinku kamar yadda kuke gani, sai ku shiga wannan alama, wato ɗigo ukun nan, sai ku danna kamar haka. Bayan kun danna sai ku shiga alamar settings. Bayan an shiga alamar settings sai ku yo ƙasa, ku shiga nan da aka rubuta storage and data, sai ku shiga wurin kamar haka. Bayan kun shiga, to ga nan da aka rubuta media upload quality, to sai a danna wurin kamar haka. Daga nan sai a zo nan wurin da aka rubuta HD, sai a zaɓi HD quality ɗin nan sai a danna. Daga nan sai a yi save. Bayan an yi save, to yanzu kawai za a koma duk wani hoto ko bidiyo da aka tura, kai tsaye wannan hoton zai je da quality ba tare da ka zaɓa ba. Misali, yanzu ka shigo aka tura hoto ko bidiyo, idan ka danna kansa kamar haka sai ka zaɓi HD ɗin, sai ka zaɓi hoton. To kun ga nan already an yi tick a kansa, babu dama, sai dai in kana so sai ka rage, amma already za ku ga akwai tick a kansa ba tare da ka shiga ka zaɓa ba. Kamar yanzu misali idan ka danna haka, kun ga already ya yi good. To in ka tura shi kai tsaye a HD zai je wannan hoton, ba zai wani rage quality ba, sannan kuma baka bai wahalar da kai wajen zaɓar mai quality ko marar quality ba. Duk wanda aka turawa haka za ka yi, ba sai ka zo ka zaɓa ba. To wannan shine wani ɓoyayyen sirri da na kawo muku shi, kasancewar tura hoto a WhatsApp yana ba da wannan matsalar, amma idan ka yi wannan setting to insha Allah baka da matsala wajen tura hoto mai inganci. Na gode.